Ba za na taɓe ba. Ni musulmi ne. Ko na mace za a yi zance na a al'umma. Bani neman duniya, na san garab zan koma. Kun nufe ni da shari, ƙarshe akan ku zai koma. Ku sani ko na tafi kuma ba za ku zauna ba. Ni musulmi ne, ya sanya aga.
Me ya shiga kanka haka kake maganar barin wannan aiki? Ai ba irinka ba ne ya kamata ku bar wannan aikin. Kar ka manta, irinmu ne ya kamata a ce mun bar wannan aikin, ba irin ku ba. Kai mutum ne mai gaskiya. Ya kamata ka san cewa wannan aikin aiki ne da kai rantsuwa za ka kare haƙƙin mutane kamar yadda muke yanzu. Amma sai gashi kuma kana nuna kana cewa za ka bar wannan aikin. Idan ka dubi kamar ni a yanzu, na riga yanzu na karɓi aikin na hannu biyu da gaskiya, amma da wasa nake da shi. Ka gane? Don haka ni ban ga dalilin da zai sa ka ce wai za ka bar wannan aikin ba.
Fi sabilillahi, me zai sa ba zan bar aikin ɗan sanda ba? Lokacin da nake koyon aikin ɗan sanda, abin da aka koya min ba shi aka bar ni nake yi ba. Kana so ne in ke sarawa irin mutane macuta kamar su Sanata Tanko Zaki, kamar irin su DSP Babangida? Shin na saka wannan kakin ne domin in ke biyayya ga macuta? Ko na saka wannan kakin ne don in dinga kara rayukar mutane da dukiyoyinsu? Ka faɗa min dalili ɗaya da zai sa ba zan bar aikin ɗan sanda ba.
Za ka iya tuntuɓan headquarter domin ka tabbatar da magana da nake gaya ma. An bani oda in karɓi Dr. Hannafi daga wurinka ya dawo wurina. Aikina ne in kula da Dr. Hannafi.
Menene aikin? Ka faɗa min menene aikin? Aikin ba shine ka kare dukiya da rayuwar al'umma ba? Ko ba shine manufanmu ba da kuma mutuncinmu? To amma me yanzu yake faruwa a ƙasar nan? Cin hanci, rashawa ya yi katutu a zukatan al'umma. Yanzu kai ka yarda ka yi biyayya ga azzalumin mutum kamar Sanata Tanko Zaki? Eh, ka faɗa mun. Sannan maganan aiki da kake, Dr. Hannafi yana asibiti, yana aikin shi tsakanin shi da Allah, amma wannan azzalumin mutum ya ɓata mashi rayuwa. Eh? Sannan maganan aiki da kake faɗa, ka dube ni, ka dubi yarana, ka kalle su, ka dubi irin ƙobar da muka shiga awa 44 mun sai da ranmu kawai don mu kare doka da oda. Mai gidana ya ci amana ta. Sanata Tanko Zaki ya taka doka.
Yana ta rayuwarsa a doron ƙasa ba abin da aka mishi. To idan da mu 'yan sanda da gwamnati sun ga dama, wallahi da talaka ba zai ciwon yatsa ba a ƙasar nan. Amma ka duba, mu 'yan sanda mun sa kaki, amma ba mu bin ka'idar aikinmu. Mun bari ana ta'azabtar da talakawa. Mun koma gefe mun sa ido. Aiki ya nuna mu in kai Dokta Hannafi kotu, ai masa hukunci. Idan kai aikinka ya nuna maka dakatar da ni ne, to wallahi sai dai ka harbe ni, dan ba zan fasa ba, kuma yarana ba za su fasa ba. Mun lashe takobi, sai mun kai Dokta Hannafi kotu da izinin Allah.
Eh, Buba ke magana, ranka ya daɗe. Eh, na ɗauko su daga asibiti. Suna na wuri na.
Very good. Ka riƙe mun su ana.
Kar ka bar su je ko'ina, wannan oda ne daga kwamishina.
A'a, motarsu na kawo. Tana tare da ni yanzu a station.
Ka sa ido sosai.
Yes sir, okay. In har na kama su, to zan sanar da kai. Na gode da ka tunatar da ni ƙa'idodin aikina. Yanzu kuna iya zama a nan har sai Dr. Hannafi ya samu lafiya. Kar ku damu. Kun ji ko?
Suraj, tunanin me kake yi haka?
Ba abin da nake tunani, Husna. Na kasance ni kaɗai, tunanina ni kaɗai, saboda na taso ban san waye mahaifina ba, ban san waye mahaifiyata ba. Saboda tun kafin na yi wayo, Allah ya ɗauke su. Kuma na tabbata irin abubuwan da na yi a baya ba abubuwa ba ne masu kyau. Shi sa kika ga ban tashi da tarbiyya kamar yadda yaran yanzu suka tashi da ita ba.
Kar ka faɗi haka, Suraj, domin idan za ka duba, da ba don ta dalilinka ba, da yanzu duk mun mutu, da ba ma raye. Kai ne ka gane cewa an saka bam a cikin motar nan fa.
Abin da nake so ki gane, Husna, ke kanki na san har cikin zuciyarki baki ɗauke ni mutumin kirki ba.
To yanzu fa?
Yanzu gaskiya so nake in zama mutumin kirki kamar Inspector Junaidu. Na san abu ne mai matuƙar wahala, amma burina kenan a yanzu.
Kar ka damu, Suraj. Ina tare da kai, kuma zan ci gaba da kasancewa tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Kin ma alƙawari?
Na yi.
Damuwa ta yayi.
Ya ko da labari ne?
Bar daidai na nan akan al'amari, kuma ya sa duk inda suka shiga a nemo su.
Ai kaga irin ta. Baban gida. Duk wannan abin da ya faru akan dalilin ka ne. Ka saka yaranka sun je sun sa makamai a gidan Dr. Annabi. Amma kun kasa samo inda ya aje faifan bidiyon nan. Kun kasa sa shi ya yi magana. Gashi yanzu ya gudu a hannunku.
San dalilin abin da ya sa bai yi magana ba? Don bai yarda da ku ba. Zai ɗauki faifan bidiyon nan ne ya je ya gabatar da shi a gaban kotu don ya ɓata mini suna.
Yallaɓai, ina so ka san cewa ba laifina ba ne. Tuntuni nai a kashe shi, kai ne ka ƙiyarta. Saboda kana so ka samu faifan bidiyon kafin ya shiga hannun wani. To amma kar ka damu. Duk inda ya shiga sai an nemo shi. I promise you.
Baban gida, ta ina ka hauro?
Ta lifta na hauro.
To ni ta matattakala na bi kafin in samu wannan matsayin a yanzu. Na tattaka matattakala na laifuffuka da dama. Na tattaka gawawwakin mutane. Wayansu 'yan uwana ne, wayansu 'ya'yana ne na jini. Wayannan bayanan sirri da ke hannun Dr. Hannafi na laifuffuka ne wanda na aikata da dama da yawa. Idan ya shiga hannun 'yan jarida masu kishin ƙasa, kashina ya bushe. Da haka ko ana ha maza ana ha mata, kar ku bari ya sai kotu. Ina ganin akwai alamun da zan zama mataimakin shugaban ƙasa nan gaba. Don haka ba zan taɓa yadda Hannafi ya ɓata mini suna ba.
Yes.
Ga wasu 'yan jarida sun zo suna so su yi magana da kai. Suna son bayani ne akan kes ɗin Hannafi.
Ka je ka gaya musu babu wanda za mu yi magana da shi.
A'a, ni zan yi magana da su. Abin da ka kasa sawa a yi ne zan sa mutane su yi. Wuce!
Wallahi babu yadda za mu mutu da wannan ɗan ta'addan a banza, mu kashe rayuwarmu a banza. A banza mu kashe rayuwarmu.
To in dai ina ni ne shugaban wannan tafiya. It is an order, ba inda za ka kai shi.
To hell with you, order.
Zan je su kashe ni. Kowa ya huta saboda ku ku tsira.
A'a, doctor. Bai kamata ka mutu ba. Ya kamata ka rayu.
Me amfanin rayuwata? Rayuwata ba ta da amfani. Rayu in ci gaba da ganin tsangwama da kuma baƙin cikin da nake ciki. Ko kuma rayu in ci gaba da ganin kunci da takaicin da iyalina suke ciki. Ka bar ni kawai in je su kashe ni.
A'a, doctor. Na fahimci irin bala'in da kake ciki. Amma ka ba mu haɗin kai. Mu kai ka kotu don mu tabbatar da gaskiyarka. Ka ba mu haɗin kai don mu yaƙi zalunci da azzalumai. Sannan mu tabbatar da cewa babu wani irinka da ya shiga irin wannan ubar da kake ciki. Please. Doctor, mu je.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni Sanato Tanko Zaki. Ina jajanta wa jama'a ta wannan abin alhini da ya faru a cikin wannan jiha tamu. 'Yan sandan da aka tura su tare da Dr. Hannafi don su raka shi zuwa kotu sun haɗa baki da shi, sun zama su ma 'yan ta'adda. A cikinsu kuwa sun haɗa da Inspector Jinedu, Corporal Sanda, Constable Yusuf da Sergeant Michael. Da haɗin bakinsu ake wannan ta'addanci. Don haka duk wanda ya gansu ko ya ji labarinsu ya sanar da hukuma mafi kusa. Ina daga so mai tsoka daga gwamnati. Salamu alaikum.
Sa. Yallaɓai. An sanar a gidajen yaɗa labarai cewa mun haɗa kai da 'yan ta'adda Mun ɓoye Dr. Hannafi.
What?
Yallaɓai, wallahi duk mutanen garin ga wallahi sun zo da nan. Zanga-zanga ɗaya suka yi.
Ranka daɗe, ya kamata ko ta ƙofan baya ne mu fita, don mutanen nan in suka shigo za su mana illa.
Ta ƙofa za mu fita, ba za mu fita baya ba. Ku ɗauke shi mu tafi. Waye magana cikin ku? Na ce waye magana cikin ku? Duk kun mun shiru. Kai ne? Ko ke ce? Kai ne? Kai ne kai magana? Kai ne kace zaka daki Annabi? Je ka dake shi. Na ce ka zo ka dake shi. Ka dake shi. Idan ba za ka dake shi ba, ka dake ni. Ba ka dake shi ba? Ku kalle ku. Duk kun tada jijiyan wuya. Za ku dake shi. Ku ga ku jarumai. Ku kun ɗauka jaruntaka shine ku ɗauki makami ku daki mutum? Wannan ba shine jaruntaka ba. Jaruntaka shine ku yi amfani da ƙwaƙwalwarka idan za ka aiwatar da abu.
Annabi da ɗan ta'adda ne, ya kamata a bamu shi kawai mai masa hukunci kawai.
Kai ɗan sanda ne? Ko kai alƙali ne? Wa ya ce ku ɗauki doka a hannu? Kotu ita ce take da dama ta tabbatar da Dr. Hannafi ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba. Kuma kotun za mu kai shi.
Wani imani? Bayan kun sai da imaninku, ku ba mu mu kashe shi wallahi.
Kai kake magana kan imani? Me ka sani akan imani? Imani shine ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Ka bi dokan Ubangiji, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka ƙi abin da Allah ya ce ka yi. Ko ba shine imanin ba? To wannan shine ƙudurina. Saboda ni musulmi ne. Ina tausaya rayuwarku. Ina tausaya rayuwarku. 'Yan siyasa sun hure muku kunne. Kuna ta kashe-kashe 'yan uwanku, kuna ta ƙone-ƙonen dukiyoyinku, amma kun kasa ganewa. Su kuma sun zauna a kujera sun hakince suna ta kallon ku. Ku dubi bawan Allah nan, Dr. Hannafi. Mutumin kirki, hamili, salihi. Aikin shi ceto rayukan al'umma ne, ba kashe mutum ba. Amma sun mushi kasafi, sun zalunce shi. Ku san da gaskiya take. Ku kalli yarana, ku kalli. Na saida rayuwata saboda gaskiya. Na rasa iyalaina saboda gaskiya. Na rasa wasu daga cikin yarana saboda gaskiya. Na kuma sai da raina saboda gaskiya. Waye a cikin ku zai iya sai da ransa saboda ya kare gaskiya kawai? Waye a cikin ku? Magana nake muku.